Kayan da na bayar a kai wa Ali Bullet.
Eh, boss.
Alhaji Mudi ya aika yaransa sun ƙwace su gaba ɗaya.
What? Gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa. Don haka wannan lokacin ba zan saurara mishi ba. Idan ma ya kama in ba da umarni a kashe shi, zan iya yin hakan.
Ya aka yi?
Barkan ku da aiki, officer.
Sani ya gajiya.
Ya aiki.
Talata.
Yawa. Ya.
Je ka duba motar nan, meye ne a ciki.
Okay, sir.
No, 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 officer, no need. Ba sai ka duba kayan nan ba. Mu ai duk da mu da ku duk ɗaya ne ai. Have this one, yallaɓai. Just wannan a sai wa yara alewa, ba wani abu ne wannan. Kayan ne dai ba ma buƙatar ku ku gansu.
Kuma kayan ne nake son ka.
Shine kamar yallaɓai.
Kai! Arrest him!
Yallaɓai.
Ku kama hadda wannan mota.
Malam, yallaɓai, kayan jira-jira.
No need!
Kayan jira-jiran me?
No need!
Come on, get out from.
Get out.
Get out.
Ku fito.
Get out.
Gwamnati na biya na, kuma akan haka ne muke aiki.
Wallahi.
Arrest him.
Yanda kuka tafi da ita, wallahi sai kun kawo ta.
Je mana.
Ku za ku kawo ta.
Ku zo ku shiga wannan mota, ku shiga gaba.
Je.
Sa su a cikin mota.
Wallahi. Ku ga ba da let's go da Allah, zo mu je.
Yana bayan ka, sashi a ciki.
Mu je. Mun fi ƙarfin wannan abu.
Ku za ku shiga gaba.
Yallaɓai, yanzu kun san waɗanda suke ma aiki, kuma ma yaya za ku yi da su?
To ai dole ne mu tume su. Domin ana shigo mana da irin wannan kayan mugaye da yawa a nan cikin gari. Kuma idan zarginmu ya tabbata cewa yanda mu muke tunani ya tabbata cewa kayan irin da muke zargi ne, to za su fuskanci hukunci mai tsanani daidai laifin da suka aikata.
Ƙarya kake wallahi, mai kayan nan ya fi ƙarfin hukunci.
Kai, take note. Da 'yan sanda kake magana.
An gaya maka ka harbe ni mana.
Sergeant. Yes, sir.
Ka ƙyale su.
Okay, sir.
Ai suspect ne su.
Yes, sir.
Wallahi kika yaɗa da sai mun kashe ki. Sai na zo har gida na yanka ki wallahi.
Za su iya faɗa duk abin da suka ga dama a nan.
Yes, sir.
Amma idan muka tafi, za su gane kuskuren su.
Amma mutane suna ƙorafi cewa daga an bar nan wurin shikenan an daina maganan kayan. Kuma maimako a ƙona kayan, sai ku tafi da shi ofishinku ku dinga mishi ɗauki ɗaiɗaya.
Wannan zargi ne. Mutane har yanzu ba su fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Ai wannan exhibit ne. Kuma ban yi tunani ke da kike aikin jarida ke ma baki za ki fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Idan muka kai su kotu, mene zai zama exhibit da evidence da za mu nuna ma alkali cewa ga abin da muka kama su da su? Idan muka ƙone shi, ai mun aiki banza. Zargi ne na mutane, kuma mutane ba su bin yadda case din yake tafiya. Daga aka kama suka ji shi kenan ba za su bi ba. Damuwa mutane kenan. Domin ba ma wasa yanzu da irin wannan abubuwa.
John, ba ni da wata kalma da zan faɗa wacce za ta wakilci abin da ya fi ba da haƙuri. Amma abin da kai mun na ji daɗi, ka sadaukar da rayuwarka saboda tawa.
Boss, ba abin da za ka nema a gurina wanda ba zan iya baka shi ba.
Mallakata ko ba mallakata ba. Da haka zan iya baka rayuwata.
Wannan aƙida ce na mahaifinka John. Ni kamar baba nake a wajenka saboda mahaifinka yayana ne. Don haka ni ma zan iya sadaukar da rayuwata gare ka.
To, boss, zan tafi gida ni yanzu.
A'a John, ka zauna a gidana har sai ka samu sauƙi.
Boss, ka manta da cewa likita ya ce harbin nan da aka yi, bullet ɗin ba shi da rufi a jikinsa. Yanzu kawai tabo ne ya rage min a jikina. Ni kuma ya kushin ƙadangare ba zai hana ni abin da nake so ne ba. Boss.
Wannan magana taka haka take. Abin da nake so da kai, ka je gida kai kwana 2 ka samu lafiya. Amma kana fitowa abin da nake buƙata shine ran Alhaji Mudi.
An gama, boss. Na gode. To zan tafi.
Allah ya ƙara sauƙi. A gaskiya Alhaji abin da kuke baya dacewa, kuma kwata-kwata bai kamata ba.
To matso ki ji, matso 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 matso. Ba na son katsalandan a cikin harkokin da muke yi.
A ina ka ji maka irin wannan ciwon? Kuma ma tsaya, me sana'arka?
Hanan, da zan miki bayani.
A natse nake.
Wannan ciwon da kika gani harbi ne. Sana'ata kuma sai da kayan maye. Duk kayan mayen da kika ga ana sha, ana shigowa da shi, mu ne muke shigo da shi.
Kai ko don Allah garin ya ka zaɓi wannan haramtacciyar sana'a?
Hanan, ba zaɓarta ne ba. Tasowa na yi, na ga 'yan uwana da ahalina duk a cikin wannan sana'a. Na cikin shiru baki ce komai ba.
Ina jimamin abin ne kawai, kuma ina tausaya maka.
Kai amma na gode, Allah shi miki albarka. Na gode sosai.
Addu'a ita ta dace ga dukkan mamaci, ba yawan damuwa ba.
Wannan shine mahaifina. Ban da wasu masoya a duniya sai mutum uku. Mahaifina, matata, sai ƙanin mahaifina, uncle ɗina kenan.
Allah sarki, wallahi na tausaya maka. To, ina yi maka ta'aziyarsu.
Tun da mahaifina ya rasu, ni alƙawari ba zan buɗe gidan ba sai na ɗaukan masa fansa.
Fansa kuma? Waye kashe shi?
Wani mutum ne sunansa Alhaji Mudi. Shi ne kashe mahaifina. Kuma yanzu yake ƙoƙarin ya kashe ƙanin mahaifina.
Allah ya kare ka. Ina baka shawara. To ka je gidanku mana. Wataƙila kaga can zai dinga ɗebe maka kewan mutanen da ka rasa. Inda Halima ka koma can, saboda gaskiya nan unguwan ba ta yi ba.